Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka. Ina fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, da fatan an yi sallah lafiya. A yau na cafko muna wani babban baƙo wanda za mu tattaunawa da shi. Yana ɗaya daga cikin wakilan al'ummar Nijar a nan cikin ƙasar Libya. A kwanakin baya ma muka je aka yi wannan zaɓe na hukumar Haut Conseil a cikin ƙasar Libya a garin Tripoli. Wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen da aka zaɓa, kuma yana ba da iya daidai gwargwado tashi gudunmawa. Da haka insha Allahu za mu fara tattauna da shi domin ku tsaya ku saurari wannan fira daga farkonta har ƙarshe, saboda akwai abubuwa da dama masu muhimmancin gaske da za mu tattauna. Malami, barka da shigowa.
Barka, barka.
A fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lau wallahi.
To, na san cewa jama'a za su so su san sunanka. Da farko za ka gabatar muna da sunanka tukunna.
Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya.
Na'am.
Ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ni sunana Abdul Basit Habibullah Musa.
Masha Allah, Abdul Basit. Hayakallah. Rabbi yahfazak.
Barakallahu.
To, Malam Abdul Basit, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin maudu'in mu gadan-gadan. A matsayin ku na wakilai na al'umma a nan cikin wannan ƙasa ta Libya, mutane da dama suna ɗan shan wahalhalu, za su yi kira a kan ku, za su yi wasu su yi zagin ku, wasu su yi kaza, duk dai ku shirun ku ba ku ce komai ba. Amma yau mun zo wannan mumbarin muke so mu muku tambayoyi, ku faɗi abubuwa da dama da suke a ranku da kuma tambayoyin da al'umma suke da su a kanku, muke so ku kuma ba mu amsa. Muna fatan za mu samu wannan dama 100%.
Insha Allah.
Masha Allah, yaya kake fama da jama'a? Awwalan, ya kake fama da jama'a?
To, abin da za mu ce dai al'ummanmu na Nijar dai, kan zamantakewa yadda muke a cikin ƙasar nan. Abu na farko da za mu yi magana bisa kai, ya kamata al'ummanmu su san da cewa wannan ƙasa da muka shigo ba ƙasanmu ba ce ba.
Na'am.
Ƙasar wasu ce. Kuma mun zo ne ba don komi ba sai don mu nemi abin da muka samu, mu koma gidajenmu, mu taimaka ma 'yan uwanmu, mu taimaka ma dangi.
Dangi, gaskiya ne.
To, akwai ƙalubale wanda za mu yi magana gaskiya, abubuwan da ke faruwa. Za ka ga matasanmu sun shigo ƙasar nan, wasu suna aiki, suna samun abin da suke samu, wasu kuma za su gurɓace mu.
Na'am.
Saboda akwai mafi aksari daga ciki za ka ga wasu suna tabi'a irin wanda bai kamata Irin na za ka ga mutum harkar shaye-shaye.
ba. Shaye-shaye, sai ka ga wani bancin shaye-shaye ma har shi ya zama kusan kamar dila ma, yana saida abubuwa.
abubuwa. Yana Saidawa tare da abin gashi.
Gaskiya ne.
Kaga wannan bai kamata, Wannan ya ɓata mana suna sosai cikin al'ummarmu.
Bai kamata ba. Na'am. Malam Abdulbasit, tambaya na biyu da muke so mu yi, a matsayinka na wakilin al'umma a nan garin Misrata, yaya kake ji idan har aka kira ka, alo, gashi an kama jama'a suna gidan maza, an kama su, kuma kai ka san cewa da yawansu ba sa da takardu, ya kake ji a ranka a matsayinka kuma na wakilinsu?
To, gaskiya ba na jin daɗi, saboda akwai ciwo yau ka ji an kama ɗan ƙasar.
Ɗan ƙasa kuma ɗan uwa.
Kuma ɗan uwa.
Na'am.
Gaskiya akwai ciwo, ba ni jin daɗi. Ina iya ƙoƙari dai in ga yadda za a yi in samu in ƙwato mishi haƙƙi. Amma da dalili da kuma da sharaɗi, idan mutumin ba mai laifi In mai laifi ne, gaskiya ba ni shiga cikin al'amari.
ba. Ba mai laifi ba ne ba. Ok, kenan in na fahimta, waɗannan matsaltsalun da suke faruwa, idan aka kama mutum, in dai kawai ɗan matsala ce na kamar shi baya da takarda dai ɗan sauransu, ana ɗan dudduba a gani in za su iya ɗan sakin shi. Amma in dai mutum laifi ne yayi, ba kai ba, ba wai ambassador kai nemi kowa saboda laifi ne yayi. Kuma hukuma ce, in aka yi muku laifi kuma kuna kama ai ku kulle. Kenan ba zai yi ba an kai laifi ku je kuma ku fiddo, wannan ba shi bane ba.
Ba shi bane ba.
Na'am.
Saboda mu ma muna da doka a ƙasar mu, idan aka yi laifi ai ana kama mutum.
Gaskiya.
To haka ƙasar wasu shi ma haka nan.
Na'am.
Akwai dai alfurma tsakanin mu da su. Idan aka kama mutumin mu ana tuhumar shi ko babu laifi kaman kanshi ko bisa ga takarda, wannan muna negotiation su kuma suna ba mu goyon baya, gaskiya muna gode musu.
Masha Allah.
Insha Allah.
Malam Abdulbasit, sai tambaya kuma na gaba. A kwanan bayan nan mun ga ka je a gidan kaso ka fitar da mutane masu yawan gaske. Kuma mun samu raɗe-raɗin cewa waɗannan mutane an ƙulla musu makirci ne ma har aka kama su.
Kuma yayin da ka je fitar da su, mun ga ranka ma a ɓace. Ka je ka fitar da su ma, ba mu taɓa ganin ma ka zo ka yi bidiyo ka yi magana ba, amma a wannan lokacin sai da muka ganka ka yi bidiyo kana magana. Ko za ka kawo muna bayanin al'amarin yadda yake, makircin da aka kulla musu ko abin da ya shafi haka, da kuma jan kunne da za ku yi ma mutanenmu masu tafiya waɗanda suke fita daga wannan ƙasa ta Libya zuwa gida, saboda su san irin wannan ramin da waɗancan suka faɗa cikin shi gashi?
To, abu na farko wanda zan faɗa maka, kamar su mutanen da kake cewa an kulla makirci an kama su, ba su ne aka kulla ma makirci ba, mu ne aka kulla ma makirci, mu da kanmu, mu da shugabanni. Saboda akwai wasu motoci da ke ɗaukan mutane yanzu daga nan ga zuwa Sabaha cikin kar hakan ga.
Na gane.
Saboda 'yan ƙasa su ji daɗi, ana yi musu takardu suna tahiya.
Na'am.
To, daga ciki akwai 'yan uwa abokan zama dai, ka san shi gishirin rayuwa haka yake. Dole sai ka samu ƙalubale, ka samu wanda ke son ka, wanda bai son ka. Suka haɗa kai da Larabawa suka saki vocal haka suna turawa da cewa mu kamar muna goyon bayan waɗanga masu kar suna kai mutane lahiya, mun haɗa kai da su ana kama mutanenmu, ana kai su gidan kwaso kuma ana amsa kuɗi gare su. Kaga makircin da sun ka kulla mana kenan mu shugabanni.
Aka kama waɗancan bayin Allah ba su ji ba su gani ba, duk dan a muku ku makirci.
Da a mana, za ni gaya maka su dalilin da yasa aka kama su. Dalilin da yasa su aka kama su, kowa san da cewa kamar yanzu in kai ɗan cirani ne, in za ka hita da cikin ƙasa, in akwai ambassadeur gare ku ga cikin ƙasa. To ambassadeur ɗin nan za ka zo ci ambassade a yi maka laissez-passer.
Na'am.
Ita laissez-passer za ta baka dama ka hau hayya, Ka hau chaque barrière, in ka zo babu mai ce ma komai, ya ga dalili, ya ga hujja na hita.
ka fita. Da an tambaye ka ga takarda, sai dai a ce ka wuce.
Kuma gaskiya ba su da takarda, ba su da takarda ko ɗaya, shi na dalilin da yasa aka kama su. To mu kuma irin wannan da shi da haka nan Allah da iko ne dai muka zo muka iske hukuma, muka kai kukanmu gare su dai, muka neme su alfurma.
Na'am.
Muka nuna musu waɗanga bayin Allah su yi shekara da shekaru a cikin ƙasar nan.
Na'am.
Hita ne za su yi su tai gida.
Na'am.
Yanzu aka kama su kuma aka kai su gidan kwaso, an ƙara musu wani lokaci.
Gaskiya.
Da Allah a yi haƙuri, a yi alfurma a saki mutanen nan. Suka yi alfurma dai suka ba mu mutanen nan. Shine kaga mun zo bainar jama'a mun yi bidiyo, ba wai dan riya ba, da a ga aiki. Mun jima muna wannan aiki.
Na'am.
Mu zo gidan kwaso mu hidda Ba tare da mu amshi dalar kowa ba.
A fidda mutane. Masha Allah.
To, wannan jin vocalukan da an sa Balarabe ya har ya tura Nijar, har ma an ka tura ma ambassadeur. Ana son dai a ɓata mana Cikin gari, saboda akwai abokai, akwai shi wannan hasada, akwai shi, kowa san shi.
A ɓata muku suna. Dama hasada ko cikin gida akwai ta ma.
Wannan gishirin rayuwa.
Gishirin rayuwa ce, ba zai hana kuma mutum ya ci gaba ba.
Shine dalilin da yasa na fito cikin bidiyo. Ni ban cika fitowa bidiyo ba.
Na'am.
Na jima yana
Ni kusan shine ni ga bidiyon ka ma na farko ma, gashi kana magana kana cewa ga su, har kana tambayar su ma cewa su faɗi da aka je fidda su, anya an tambayi dalan su guda ma kafin a fiddo su. Na ga wannan bidiyon naka kana wannan tambaya, gashi nan jama'a, bidiyon ma za mu ɗora muku ku gani lokacin da yake tambayan su cewa anya ma an tambaye su kuɗi ma lokacin da za a fiddo su, ko kuma an amshi kuɗin su bayan an fiddo su. Kun ga waɗannan abubuwa duka ya kamata mu ringa aiki da hankalinmu da kuma nazari da tunani. Wasu ne ke yin wasu abubuwa don su ɓata ma mutane suna. Jama'a, a dai taƙaice dai za mu je hutun takaitaccen lokaci domin mu samu mu sha ruwa. Insha Allah ku ci gaba da sauraron mu har zuwa ƙarshen wannan tattaunawa da muke yi, insha Allah ta'ala. Yalla.
Aiwa, kenan yanzu dai abin da dai muka son mu tambaya gare ku, da an ka hiddo ku, an ce ku kawo wani abu? An ce ku kawo jine 10? Kun san da za mu zo? Ko bari in gaya muku, yanzu haka da Sabaha nake. Mutane na mun ka riƙe su, sun ka tahi cikin salin alin. Mun ka dawo yau, yanzu ni dawo, ina dawowa wanka kawai ne. Ni ji labarin an kama ku, wallahi ni zo. Na rantse da Allah. Wallahi. Eh? Ko abinci ban ci, komi ba, ina al'umma ta Nigeria. Ba ni son komi gare ku. Addu'a kawai. Addu'a kawai nake so gare ku. Ba mu son komi.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kar ku manta dai muna tare da Malam Abdulbasi daga nan birnin Misrata, ɗaya daga cikin hukumomi ko kuma mambobi na ƙungiyar Haut Conseil ɓangaren abin da ya shafi matasa. Muna nan muna tattaunawa ne da shi game da abin da ya shafi matsaltsalun 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya da dai abubuwan da suka shafi rayuwa. Malam Abdulbasi, barkanmu da dawowa da hutun takaitaccen lokaci. To, a gaban haka akwai tambayar da muke so mu ƙara yi maka. Mun san cewa da yawan mutanenmu da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya ba sa da takardu. Sai a je a kama su ambassade, alo kaza ba a fiddo ba, ambassade ta yi bone, wane ne, ai ta zagi. Ku je kuna ta wahalhali da sauransu, ba kun yi dan kuɗi ba, ba kun yi dan suna ba, amma duk da haka aka ga mistake kaɗan za a zo kuma a yi ta zagin ku. Wai wani kira kuke ma mutanen 'yan ƙasar ku 'yan Nijar waɗanda ba sa da takardu a cikin wannan ƙasa?
To, kiran da za mu yi ga al'umma wanda dai a cikin ƙasa yanzu haliyan, wanda a cikin ƙasa na Libya, kiran da za mu musu, kowa yana da dama ya zo ambassade ya yi aje dossier ɗin shi na passport, shi sa hannu shi samu passport ɗin shi. Kowa yana da wannan dama. Za ka samu nationalité da extrait de naissance da carte d'identité ɗinka. Su dai ne ake buƙata ga mutum. Ko da ma babu su nan a gare ka Libya, ana iya a turo maka su PDF.
Na'am.
PDF za ka zo gidan abin gashi a
wurin masu fotunan nan sai su fiddo shi da kyau.
Maka da kyau, ka zo ka kaddama shi can ambassade. Ka aje dossier ɗinka, a yi maka, ka sa hannu, kuma nan dai za su gyara ma komi. A tura dossier ɗinka Niger, a hiddo ma passport, kuma su za su kawo su zo su baka
su ba mutum abin shi. Na'am.
Mutanen da a cikin ƙasa kenan yanzu haliyan.
Na'am.
Mafi kyawun abin da an ka hiso dai passport shine aka hiso. To, akwai wanda za su yi ƙorafi ba su iya yin su tashi daga wajen da suke ko abin gashi. Wannan kuma hankuri na za ka yi tunda dokar ƙasa ce.
Dokar ƙasa ce haka.
Kuma in baka da passport haliyan kana iya ka tai ka bada, duk chaque gari dai akwai wakili.
Na'am.
Kana iya ka tai kai carte consulaire. In kai wannan shi ma yana sauwaƙa maka al'amuranka cikin gari, kana yawan ka da dai cewa dai ga shaida cewa kai ɗan Nijar.
Ɗan ƙasa kaza ne, ya fi ka bi bisa iko.
Yawwa,
baka da takarda ko ta sayan ruwa ka sha. Kai ga kuma kai baka da izinin zama cikin ƙasa, dole sai takarda, kuma baka da takarda komai a kama ka, kai ta buɗe baki kenan. Duk yadda mutum yake da takarda ko yaya Ya fi babu.
ko yaya yake yana da amfani. Bar cewa mutane su bar cewa takarda bai da amfani. Yanzu da yawa za su ce, akwai lokacin da na ga da ya ce passport ma bai da amfani.
Bai da amfani.
Cikin ƙasar Libya.
No, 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 ba gaskiya.
Yana da amfani.
Na'am.
Yana da amfani. Ko carte consulaire yana da amfani.
Na'am.
Saboda za ka samu ma wani ya rasu cikin likita, bai da takarda ko ɗaya, ai ta bincike, wani sai ya jima ma ba a samu ƴan uwan shi ba, gawa ga ta nan kaga.
Sosai.
Amma yana da wannan takarda, za a diba a gani wani ɗan wani gari ne, kuma ga sunan za a iya ko cikin group group a Ana tambaya har a samu cewa ga ƴan uwan shi za su zo a abin gashi a gyara.
shi, ga sunan shi, tura.
Kuma wannan takarda wajen aiki ma yana nuna cewa musamman na yanzu har takardar jini ana yi da shi wannan carte consulaire.
Na gane.
Ka gane, nan gama Misrata akwai carte, abin gashi, shahadar sahiyya dauliya.
Eh, na'am.
Wannan takardar jini ta daula, wadda da da passport ake yin shi, amma yanzu kuma da carte consulaire in ka zo ba a kama ka ko jinin ka bai da kyawu. Ba su kama ka. Wannan alfurma muna da ita wajen su. Ko jinin ka bai da kyawu ba su kama ka, za su yi maka takardar ka su baka abinka. Da carte consulaire ma, ba dole sai da passport ba ko sai Balarabe ya zo da nashi passport ba. A wannan da ne gaskiya, shekarun baya, shekarar da ta wuce haka ne, amma wannan shekara
abubuwa da dama sun sauya. Masha Allah.
Musamman masu aiki cikin mat'am da shaguna da masu aikin wata, ana son su yi wannan takarda na shahada sahiya. Wannan shine dai wannan
ke tabbatar da lahiyar mutum da sauran abubuwa, tun da ɓangaren wurin cin abinci ne da sauransu. Kai ba ma ɗan ƙasar ba ma, ka samu dama kana aiki wurin da zaka ba 'yan ƙasa abinci suna ci. Kenan ya zama dole ko da ma su ba su ce ka kawo a tabbatar da lahiyar ka, kai da kanka ka bada, saboda mi? Larabawan ga da dama wani sa'in abu na faruwa in dai da baki da wuri kusan laihin ma shi ake ɗora ma, amma kai da kanka in ka je ka gwada ga lahiyar ka, ka kauyar da wani zargi da dama akan kanka. Masha Allah. To sai tambaya na gaba, wannan tambaya ne na cikin gida. Mun san cewa kowace ƙungiya ko kuma kowane group a duniyan nan ba zai rasa nashi ƙalubale ba.
Mun san za mu samu mutanen ku da dama da za su kalli wannan shirin su saurara, kuma za su ji maganganun da ka faɗa. Wataƙila wani za ka faɗi abin da ba daidai ba nashi, sai ya gani ya gyara ba tare da ka tunkare shi ba, ka ce wane kaza ga ba kaza ba ne ba, ya ga haushinka ko da sauransu. To, a ƙarƙashin wannan mun san cewa kowace ƙungiya tana da nata ɗan ƙalubale. Shin wai taku ƙungiya ta Haut Conseil, wane ƙalubale ne take fuskanta, ko kuma wane ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan ƙungiya ta Haut Conseil?
To, abin da za mu yi magana bisa ga ƙungiyar Haut Conseil, yanzu dai ni zan yi magana bisa ga duka ƙungiya ma, ba Haut Conseil ba.
Na'am.
Tunda kai ka mini tambaya bisa kan
naku ƙungiya. Na'am.
Duka ƙungiya inda aka ce maka wagga association ce.
Na'am.
Ya kamata a ce in akwai ras, wanda ake ce ma ras, ra'is kenan.
Ra'is.
Wannan shine Shugaba.
shugabanta. Na'am.
Shugaba ya kamata a ce a mishi biyayya.
Na'am.
Fi sabilillah.
Kamar yadda yake shugaban nan.
Yadda yake Da manzo Allah
ba da baki kaɗai ba, shugaba. sallallahu alaihi wasallam
ya faɗi cewa a yi ma shugaba biyayya.
Biyayya.
Law kana abdun min habash.
Na'am.
Ko ya kasance bawa ne daga cikin
ƙasar Habasha. Na'am.
Kenan ya kamata a ce a yi mishi biyayya shi shugaba duk yadda shi. Rashin biyayya ga shugaba cikin ƙungiya yana kawo cikas.
Na'am.
Yana kawo cikas.
Tabbas.
Ni kiran da za ni yi da duka ƙungiyoyi, Ba wanga ba kawai.
kowace ƙungiya. Na'am.
Dan in ni kira ga namu ƙungiya kawai, kenan na yi son kai ne.
Na'am. Ya zan shawara ce ka ba da ko ina da kowa.
Yawwa.
Girmama shugaba da kuma haɗa kai.
Shugaba, a haɗa kai, a bar zagi.
Na'am.
Yanzu ko shugabanninmu na ƙasa za ka gani, yanzu ana cewa ƙasarmu ma laabu sanni no.
Laabu sanni.
To ya kamata tun da mutanen ga su a riƙe da abu, a yi musu biyayya, a mara su musu baya, sai a samu zaman lafiya.
A samu zaman lafiya.
Amma wanga na nan, wanga na nan, wallahi ba za a taɓa samun zaman lafiya ba.
Na'am.
Fi sabilillah.
Na'am.
Kiran da za mu yi mu dai a haɗa kai.
Na'am.
A zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Kuma baya da haka nan, ita wagga ƙungiya, Haut Conseil à l'extérieur wagga ta Libya, ita ma za ta yi antenne antenne duka gari na cikin Libya. Antenne wannan duk kenan mataimaka ne nata. Za a yi ƙungiya ɗiyanta za ta aihuwa cikin gari gari kenan, su ma su zan taimaka ma al'umma mazauna cikin Libya. Insha Allah duk ko ina za a kafa wannan antenne bayan sallar gare da ikon Allah.
Insha Allah.
To kiran da za mu yi ga mutanen gari gari in sun jiya, da Allah su haɗa kai.
Na'am.
Su haɗa kai. Haɗa kai shine zaman lahiya.
Shine tushen ma al'umma. Haɗin kai shine tushen al'umma ma. Saboda duk al'umman da bata da haɗin kai, to ta ya ne za a samu ma abin da ake so a yi mai kyau a ciki ba? Ba za a samu ba.
Akwai abin da ke kashe mu kuma, akwai raciste tsakanin mu, mu 'yan Nijar.
Na'am.
Zan gaya muku gaskiya, raciste wannan ina ne ya kwasho tushe, za ka ga wani ya ce ni Ba'adare na, ni ɗan Maraɗi na, ni ɗan Bazabarme, ni Buzu, ni Babarbare, ni Batube, ni mutune na kawai na sani.
Mutune na.
Da Allah duka wannan abu mu aje shi.
Ƙabilanci a taƙaice.
Ƙabilanci. Da Allah mu aje shi mu zama ɗai. Yau dai ni na san da yau in na zo gida, kai dai ni Ba'adare na, na ji kai Bakurhoye na.
Bakurhoye ne.
Yanzu in na zo Nijar, na zo gidanka, kora ta za ka yi?
Mustahil, abin da bai yiwuwa.
Haka zalika ni ma ba zan kore ka ba.
Gaskiya. Na'am. Gaskiya.
To haka nan ne duka ƙasa guda muke. In na zo garin kuma baka korata, saboda ni nationalité ina na Nijar.
Na ƙasan ne. Na'am.
Baka korata, babu izini, babu dokar da ta nuna. To shi na mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Da Allah mu bar gwadin bambancin ƙabila.
Na'am.
Shi wannan shi ke kawo tashi hankali cikin al'umma ma, a bar cewa cikin ƙasa.
Na'am.
Wannan da Allah a gyara. Ni dai kiran da za ni bisa ga tambayar da kai na ƙungiya kenan, insha Allah.
To jama'a, kusan wannan tambaya ita ce ta ƙarshe da za mu yi ma Malam Abdulbasit, sai dai shi kuma idan yana da abun da yake so ya ƙara a kai. Malam Abdulbasit, tambaya na ƙarshe ko kuma kira na ƙarshe da muke so ka yi. Kaga muna da 'yan social media, akwai 'yan ɓangaren wane, akwai 'yan ɓangaren wance, akwai 'yan ɓangaren kaza. Duk da wannan ɓangaranci ga zage-zage, a zagi wannan hukuma, a zagi wannan shugaban, a zagi wannan kaza, ba a bari a zauna lafiya. Kuma mafi yawancinsu da yawa matasa ne. Kuma da yawan matasan ma mafi yawanci, gaskiya za mu faɗa, suna a nan a Libya. Wani kira kake ma waɗannan mutanen 'yan saman social media masu ire-iren waɗannan zage-zage, musamman ma zagin shugaba? Zagin shugaba mun san da cewa ka faɗa a baya, haka yake.
Girmama shugaba yana ɗaya daga cikin ma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi da kanshi ya ce a girmama shugaba. To waɗannan masu zage-zagen shugabanni a saman social media, kuma suna a nan ma ƙasar Libya, kuma har da shugabannin nan ma na Libyan ba su bari ba. Wani kira kuke musu domin jan kunne kuma su san wani haɗari suke fuskanta idan ba su daina ire-iren waɗannan abubuwa ba?
To, alhamdulillah dai, wannan gaba dai alhamdulillah an ɗaukan mishi mataki.
wannan shine tambaya
Ban sani ba kai ka ji a kwanan ga akwai communiqué wanda an ka saki kwanan ga daga CNSP.
CNSP, na'am.
In gani ministre de la justice na yana ganin sun sako iƙrar bisa cewa wannan doka yanzu ya fara aiki.
Na'am.
To kiran da zani, doka ya fara aiki, in ma wasu ba su jiya ba su jiya.
Su jiya tun yanzu ma.
Ba wai shugaba ba.
Na'am.
Ba wai shugaba ba. Ko wane ne, ko wane ne, wannan shine droit de l'homme. Ko wane ne yanzu ya yi ma wani ƙage ko ya tai ya zagi wani, wannan mutumin yana da damar ya tai ya yi convoquer shi.
Na'am.
Kuma za a kama wannan mutum wanda ya yi kai ƙara.
Na'am.
Wannan doka kwanan ga an sake shi.
Masha Allah.
Kenan kiran da za mu yi mu a kiyaye.
Na'am.
Ko wanda kake magana suna a Libya, ba su hi ƙarfin hukuma ba, ba su hi ƙarfin kowa ba, ba su hi ƙarfin wanda sun ka ma ƙage ba, ba su hi ƙarfin wanda sun ka zaga ba.
hukuma ba, Na'am.
Saboda haƙƙi ne.
Na'am.
Kowa yana da haƙƙi ya zo ya hiddo haƙƙin shi. To abin da za mu yi kira kai su kiyaye.
Na'am.
Matasa su kiyaye, masu hitowa har TikTok, an yi magana wannan duka da masu hitowa TikTok su zagi wanga su maida ma wanga martani, duka wannan yanzu an ce a aje shi a bari.
Na'am.
Dokan mu ta fara aiki a Niger.
Na'am.
Burkina Faso inda ka diba su irin wannan ƙage ma an ka ce ma in waje kake kana zagin ƙasa, kana zagin shugaba ko kana wani abu, nationalité ka ma duka za a cire.
Za a cire ta, mutum ya zan ɗan wata ƙasa ya hita
da shi shi tai kawai shi ya hita da zama ɗan ƙasa.
Masha
To mu ma muna kira a zo a haɗa kai, a ba da goyon baya, a bar waɗannan abu. Musamman mu 'yan Nijar ba san mu da haka nan ba.
Gaskiya.
Gaskiya 100% dai ba a san mu da irin zage-zagen nan ba gaskiya.
Na'am.
Ba a san mu da Ba a san mu gaskiya.
irin wannan cin mutunci. kusan Wannan zamani ne abun ya zo mana da shi, amma kusan ba mu da shi.
Zamani ba mu da shi.
To alhamdulillah jama'a dai kar ku manta wannan shi yana ɗaya daga cikin wakilolinmu a nan ƙasar Libya, Malam Abdulbasit. Muna godiya da lokacin da ka ba mu. Allah kuma ya sake haɗa mu da alkhairi. Jama'a mun gode da kasancewa a cikin wannan shirin namu, sai kuma wani lokacin insha Allahu ta'ala idan mun sake haɗewa da ku. Assalamu alaikum.